Yaya za ka ɗauki ɗiyarka ba a ciyar da ita, ba a shayar da ita? Wata ce, wallahi tallahi na rantse da Allah baya ciyar da mu. Malam, ni da 'ya'yana muke fita mu je mu nemo. Yana ina? Ya tafi garantoyinsa. Ta ce luwaɗi yake, neman maza yake. Na yi magana, iyayensa sun ce, a dama baki san halinsa ba, dama ai haka yake, shi yasa aka masa aure ko zai daina. Haka ake. To ai malam, shine kuskuren ku. Idan kun zo za ku aurar da 'ya'yanku, ba ku bincike. Rigar ita take ɗaukan hankalinku, ba ita bace. Motar da yake hawa ita ke ɗaukan hankalinku. Yana aiki a ma'aikata kaza, shi ke ɗaukan hankalinku. Ba ka going deeper deeper, kuna bincike. Dole a yau idan za ka aurar da ɗiyarka, dole sai ka bincika yaya halin wanda za ka ba wa ɗiyarka. Na rantse da Allah, za ka iya aurar da ‘yarka ka tafi kana kabari ka bata cikin baƙin ciki. Ta ce tana auren biyayya ne, tana bin ubanta ne ya aura mata. Akwai maza ‘yan luwaɗi. Ta ce ta kama shi. Ni wannan ba ɗaya ba, plenty. Yana nan yana faruwa. Kuma bari in gaya ma, duk namijin da yake neman namiji baya taɓa sha'awar matarsa. To wannan ba shi bane. Hatta kai ga wasu matan ‘ya'yansu suke nema mata. Amma fa ta zo ta gaya wa iyayenta, sun ce ta yi haƙuri ta koma ta ci gaba da zama. Ina so ne muku wa'azi ku gyara. Abin nan da ake, mutum ya zo yana dukan ya, ya mata rauni, ya illata ta, a zo a ce ta yi haƙuri ta koma ba tare da an ja masa kunne ya yi alƙawari ya bari ba. Ba imani ba ne wannan. Kuma zalunci ne. Kuma ka cuci ‘yarka. Kai, ban baka ya dan ka dake ta ba. Addini yasa na ɗauka na baka. Za ka riƙe ta kamar yadda shari'a ta ce ka riƙe, bismillah. Ba za ka riƙe ba, ba ta takardar ta yanzu yanzu. Da in ba ta ka aure ta kai ta dukan ta, gwanda ta mutu ba ta yi aure ba. Dan ba inda aka je ka je kana karya mata kashi. Ciyarwa fa babu. Ya sayar mata kabet ɗinta, ya sayar mata gadonta mai tsada, zan siya miki wani. Katifar ma da suke kwanciya matsiyaci sai da ya je cefanar da ita. A ina kuke kwanciya? Ta ce bargo muke shimfiɗawa. Ya sayar. Bai da albarka, ya sai da motarsa. Bai da albarka, ya sai da mashin ɗinsa. Bai da albarka, ashe caca yake yana neman mata. Kuma wai mai gida ne, wai kawai wai shikenan sai mutum ya zo neman yarka, kawai sai ka ce a je a ɗaura aure. Ba daidai ba ne. Ba wata yadda za ta mutu ba ta yi aure ba, Allah zai ba ta kowa daidai ta komin nisan lokaci. Ku kula da wannan haƙƙi. To wannan yana cikin cin amana ta auratayya da mazaje suke yi, neman wasu, neman maza ko neman mata. Malam, yau ta kai ga namiji fa a gaban matarsa zai zo yana kiran waya na matan banza. Lalacewar mu yau a gidajen mu ta kai ga matan banzan da ake nema su ne fa za su zo suna kiran a waya su zagi matarka ta sunna. Allah ya ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun bijirar da amana wa sammai da ƙasai duka, da sama da ƙasa, muka ɗora musu amana, fa abaina an yahmilnaha, suka gagara ɗaukan amana, suka ce ba za su iya ba, suka ce Allah mun gaza, Allah mun kasa. Duwatsu sun kasa, sama ta kasa, ƙasa ta kasa, amma ɗan adam ya ce na ɗauka zan yi. Innahu kana zaluman jahula, saboda yana da zalunci ga jahilci. Ba ma iyawa. Mazala ce, addil amanata ila man itamana wala takun man khana. Ka bayar da amana ga wanda ya baka amana. Aure amana ne, iya amana ce, wacce ka aura amana ne, abinda aka baka amana ne, dukiyar shago amana ne, ofishinka amana ne, masallacinka amana ne, iliminka amana ne, al'ilmu amana, alwani amana, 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 ka bayar da amana. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kada ku hayinci Allah, kada ku hayinci manzon Allah, kada ku ci amana.
Alamar tashi kiyama cin amana. Manzo Allah ya ce za a zo a gari guda ana neman waye mai amana, gari guda a rasa, sai a ce a je unguwa kaza wajen wane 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 shine mai amana. To yau mazaje suna cin amanar da ake ba su. Malam, yaro zai zo idan yana neman diyarka, ya gaishe ka, ya maka ladabi, ya mata kyauta, ya yi wa ƙannenta kyauta, yana so ya bi layin gidan kuma saboda yana son yarka. Sai bayan ka bashi ita, ka ga rashin mutunci da rashin gaskiya. Wallahi ba maganar duka kam da zagi da cin mutunci. Mutum ya kira yarka, ya kira ka kai ubanta, ya kira uwarta, ya haɗa ya dunkule muku ashar guda ya loda muku, ya ce kina magana zan sake ki. Ko mutum ya ce ai shi yana son shi ma a kula masa 'ya'yansa. Shi sa gidajen namu suke lalace. Yau an wayi gari cikin tashin hankalin da yake gaban ka shine in Allah ya jarabe ka da 'ya mace, ka san tunanin da kake, wa za ka ba wannan ɗiyar? Ka gama tarbiyya, ka gama wahalar 'yarka, ka kula da ita, ta yi ilimi, ta yi karatu, ta yi, ta yi, ta yi, amma wa za ka ɗauka ka bawa? Tashin hankali, bala'i, ka kasa barci. Saboda duk wanda za ka ɗauka ka bawa, in ba ka yi da gaske ba, wallahi zai iya betrayin ɗinka, zai iya cin amananka. Mu kula da wannan, mu gyara don mu zauna lafiya. Manzo Allah shi fi kowa kula da amana, kuma ya riƙe amana ta musulmi, ya riƙe amana har ta waɗanda ba musulmi ba. Dole ne ka zama sahibul khuluqi wad din, ka zama kana da addini, kana da ɗabi'a mai kyau. Manzo Allah ce za a takum man tarzauna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa, fa zawwiju, ku bashi yarku. Wannan abin da ake so a duba, addini, ɗabi'a, addini, ɗabi'a. Yana da addini, ku bashi. Yana da ɗabi'a mai kyau, hali mai kyau, ku bashi. Duk sallarsa, duk ibadarsa, idan halinsa bai da kyau, kan ku bashi yarku. Saboda ai sallar bai yi ta a daidai ba, ta koya mai mu'amala ba. Ustaz ne, iya Ustaz, amma baya gaisa da ubansa, shirme. Ba mamaki ladanin masallacinsu ne, amma uwarsa ya fi wata 2 bai je gaishe ta ba, sai ka ɗauki yarka ka bashi. Mutum ne mai yawan fushi, mutum ne yana yawan faɗa da mutane, kai sai ka ɗauki ɗiyarka ka bashi. Gemu kam akwai shi, wando an ɗangale shi, komai akwai, amma mu'amala da akhlaq babu. An tambayi manzon Allah me yake yawan shigar da mutane aljanna da wuri, ya ce husnul khuluq. Ka duba malam a hadisin ne, ya ce kyakkyawan hali. Abin da yake kai dan adam aljanna da wuri shine kyawawan ɗabi'u. Rowa, ba a son rowa. Kada mutum ya yi wa iyalinsa rowa. Kar kai bakin ciki wajen ciyar da iyalinka. Kai ta ɗinka riguna amma iyalinka suna cikin tsumma. Ka ci mai kyau a ofis ɗinka, ka ci mai kyau a kasuwarka, amma kana bakin.